Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora. Shahararren malamin addinin Musuluncin nan da ke yawan haddasa cece-kuce, Sheikh Ahmad Gumi, ya roƙi 'yan Arewa da kada su zaɓi 'yan siyasar da ke shirin murƙushe 'yan bindigar jeji. Jaridar PM News ta rahoto malamin na cewa bai kamata a kashe 'yan bindigan jeji ba, kuma 'yan Arewa na buƙatar wanda zai yarda ya zauna ya yi sulhu da su. Fitaccen malamin addinin mazaunin jihar Kaduna ya yi wannan furucin ne a ɗaya daga cikin karatuttukan da ya saba gudanarwa. Sheikh Gumi ya jima tsawon shekaru yana kira da a yi sulhu da 'yan bindiga waɗanda suka jefa mutane da yawa cikin matsin rayuwa ta hanyoyi da dama. Malamin ya ce ƙauna da kishin ƙasa, jiha da mutane baki ɗaya sanya yake son a zauna lafiya da 'yan bindiga a yi sulhu. A shekarar 2021 shi malamin ya shawarci mazauna shiyar Arewa ta Yamma da abin ya fi kamari da su gina alaƙa mai kyau da 'yan fashin jejin. A cewarsa, mutane za su iya ƙulla alaƙa mai tsafta da 'yan bindigan jeji ba tare da sun cutar da su ba.